بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin karatunmu daga littafin Bidayatul Hidaya na babban malami Hujjatul Islam Abu Hamidin Al-Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda. Karatunmu na yau zai kasance akan ladabubbukan da ake so musulmi ya sifanta da su ko ya aikata su a lokacin da zai shiga bayi. Adabu dukhulil khala, wato ladabubbuka, wasu ayyuka da musulunci ya tanadar wanda ake da buƙatar mutum sanda zai shiga bayi ya aikata su. Malam ke cewa fa'iza qasatta baital ma'i liqada'il hajati faqaddim fi dukhuli rijlaka al-yusra wa fil khuruji rijlaka al-yumna ولا تستصحب شيئا عليه اسم الله تعالى ورسوله ولا تدخل حاسر الرأس ولا حافي القدمين. فإذا قصدت بيت الماء, a lokacin da kake so ka shiga bayi, ka shiga banɗaki domin biyan buƙata. Shi bayi a Larabci ko a Hausa ma da yawa ana ba shi suna ne na kinaya, ba a kiran shi da suna kai tsaye. Yani akan samu wani suna na suturtawa, saboda ainihin shi abin da ake nufi da bayi abu ne wanda baki bai cika so ya faɗi ba, hakanan kunni bai cika so ya ji ba. A duk lokacin da mai magana zai magana a kai, to yakan faɗi magana a kansa ne ta babin ishara da kinaya. To a nan mai littafin ya yi amfani da baital ma, kaman gidan ruwa ko ɗakin ruwa. Abin da ake nufi da shi dai banɗaki. Fa iza qasatta baital ma, a lokacin da kake so ka zagaya ka shiga bayi, liqada'il haja, saboda biyan wata buƙata taka, fitar da wani abu a jikinka kai tsarki. Faqaddim fi dukhuli rijlaka al-yusra. Wannan shine ladabi na farko, abu na farko da ake so mutum yayi. Faqaddim fi dukhuli rijlaka al-yusra, ka gabatar da ƙafarka ta hagu a lokacin da zaka shiga. Kada ka fara shiga da ƙafar dama. Wa fil khuruji rijlaka al-yumna, a wajen fita kuma ka fara da ƙafarka ta dama. Idan zaka fito ka fara da ƙafar dama, idan zaka shiga ka fara shiga da ƙafar hagu. Wannan shine ladabi na farko, ladabi wajen yadda zaka shiga da yadda zaka fito. Wurin shiga ka fara shigar da ƙafarka ta hagu, wajen fita ka fara fito da ƙafarka ta dama. Wala tastashib shay'an alaihi ismullahi ta'ala wa rasuluhu. A sanda zaka shiga banɗakin nan, kada ka yadda ka shiga da wani abu wanda aka rubuta sunan Allah ko sunan manzon Allah a jikinsa. Musulmi yana girmama duk wani abu da yake da alaƙa da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da rubutu ne. Daga cikin tarbiyyar musulunci mai kyau, ɗabi'un musulmi mai kyau wanda yanzu ake rasa su kaɗan-kaɗan, shine duk wani abu wanda yake ɗauke da sunan Allah ko sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana girmama shi kusan irin girmamawan da ake ma Alƙur'ani. Ba a ije shi a wurin da baya da tsarki, ba a shiga wajen da baya da tsarki da shi, kai mutum ma in bai da tsarki bai cika so ya ɗauke shi ba, kaman zobe ko agogo ko abin da ya kama da haka. Amma yanzu a wannan zamanin kusan tarbiyyar ta lalace, ba kowa yake kula da wannan abun ba. So idan za ka shiga bayi ba a so ka shiga da wani abu wanda sunan Allah yake ɗauke da shi ko sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga cikin matsalolin zamani yanzu masu rikici wanda da yawa akan yi tambayoyi a kansu, Shine game da waya ko abin da ya kama da waya wanda a ciki akwai sunan Allah, akwai sunan manzan Allah. So kaman yanda aka hana mutum ya shiga bayi da zoben da ke rubuce da sunan Allah da manzan Allah, shin wayar da a cikinta akwai sunan Allah da manzan Allah ko Alƙur'ani, ita ma bai halasta a shiga da ita ba? To mas'ala ce ta ijtihadi, mas'ala ce ta ƙiyasi, kowa da inda yake dubawa. Sai dai abu mafi sassauci wanda ya fi sauƙi ba tare da sanya mutane cikin ƙunci ba, shine a sanda mutum zai shiga bayi da waya, kada ya bari wayan nasa ya zama tana da ringin ɗin da yake ambatan sunan Allah ko sunan manzan Allah, ballantana ayan Ƙur'ani. Hakanan kada ya zama a fuskar wayan akwai shafi na Alƙur'ani ko wani abu na sunan Allah ko manzan Allah. Sanda za a shiga bayin a ɓoye, a ɓoye sautin, a kawar da shafin da yake rubuce da haka, sai an fito a fito da shi. Sannan yake cewa ladabi na farko dai, ka fara shiga bayi da ƙafar hagu, ka fara fitowa da ƙafar dama. Ladabi na biyu, kakka shiga bayi da wani abu da yake ɗauke da sunan Allah ko sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ladabi na uku, wala tadkhul hasirar ra'si, kada ka shiga bayi kanka a buɗe. Kada ka shiga bayi kanka a buɗe. Ma'ana wannan koda namiji fa, ballantana mace. La tadkhul hasirar ra'si wala hafiyal qadamaini. Mustahabbi ne ga mutum sanda zai shiga bayi ya sa hula ko ya sa rawani ko ya sa wani abu ya rufe kansa. Makruhi ne, abun ƙi ne, abun hani ne mutum ya shiga bayi kansa a buɗe, ko da namiji ne, ballantana mace. Wanda malaman fiƙihu da yawa sun tabbatar da wannan, kuma akwai asar ɗin da ake dogara da shi akan haka. Daga cikin asar ɗin shine wanda aka rawaito daga wajen Sayyidina Abubakar Siddiq, ya'ani yustahabbu liman yadkhulu al-khala'a an yughattiya ra'sahu. Ana son ma wanda zai shiga bayi ya rufe kansa, kada ya shiga da shi a buɗe. An rawaito hakan daga wajen Sayyidina Abubakar, kuma fuqaha'u sun karɓi wannan riwayan, sun gina hukunci a kanta. Kada ka shiga bayi kanka a buɗe. Ladabi na wato na uku kenan, wala hafiyal qadamaini. Hakanan kada ka shiga bayi babu takalmi a ƙafarka. Kada ka shiga kai a buɗe, kada ka shiga ba takalmi. Wannan duk ladabubbuka ne na sifantuwa na ayyuka. Ka fara da ƙafar hagu, wajen fita ka fara da na dama. Kada ka shiga da abin da yake ɗauke da sunan Allah ko manzan Allah. Kada ka shiga bayi kanka a buɗe, ko da namiji, ballantana mace. Ina ta maimaita wannan. Wala hafiyal qadamain, haka nan kada ka shiga bayi ba takalmi. Mu bayukanmu na ƙasan Hausa mafi yawanci, musamman gidajen talakawa irin mu, kusan ƙazantan da ke cikin bayin ba zai taɓa bari mutum ya tunanin ma zai iya shiga ba takalmin ba. Amma bayukan masu wadata, wannan zai zama bambancinsa da ɗaki kaɗan ne, an sa tayis kuma kullum ana wanke shi a tsaftace shi, ba za ka ji ma wani wari ba, ballantana wani abun da zai sa ƙazanta. So wani lokaci idan ba takalmi a bayin, mutum zai iya shiga ba takalmi. To ko da ba ƙazantan, makruhi ne, ba a son mutum ya shiga bayi, wurin wanka ne ko wajen koma me, inda yana ansa sunan bayi, ba a so ya shiga ba takalmi a ƙafarsa. Wannan kenan. Sannan ya ci gaba da cewa wa qul inda dukhuli bismillah a'udhu billah minar rijsin najis al-mukhbis ash-shaytanir rajim. A sanda zaka shiga bayin nan, wa qul, ka ce, inda dukhul, a lokacin shiga bayi, me zaka ce? Bismillah, ina neman taimakon Allah akan wannan waje da zan shiga domin biyan buƙata, ya taimake ni in shiga lafiya, in fito lafiya, in yi abin da ya kai ni. A'udhu billah, ina fakewa da Allah, ina neman kariya daga wajen Allah, ina neman Allah ya kare ni.
Minar rijisi, daga sharrin sheɗan wanda yake jefa mutum cikin fushin Allah, yake sanya mutum ya aikata abin da Allah zai masa uquba a kai, zai masa azaba a kai. Shi kalma ar-rijsu a Larabci ana faɗansa da ma'anoni da yawa. Kalmar rijsu ana faɗansa da ma'anan ƙazanta, ana faɗansa da ma'anan uquba, ana faɗansa da ma'anan sauti mai tsanani kaman tsawa. Sannan ana faɗan ma shaiɗan wannan sunan. Ana kiran shaiɗan da arrijisu saboda yana jefa mutum, yana zama sanadiyyan faɗawan mutum cikin saɓan Allah. Wanda mafi yawancin saɓan Allah abu ne na ƙazanta. Tare da cewa jinsin shaiɗan ɗin kamar yadda ake cewa sun fi zama a wurin ƙazanta, to shi yasa ma ake kiransu da suna ƙazanta ɗin. Ko ma dai meye abin da ake nufi da arrijsu a nan? Shaiɗan. Ina neman kariya a wajen Allah, ina neman Allah ya kare ni, ya kiyaye ni daga sharrin shaiɗan wanda yake shine rijisu, wanda yake sanya mutum ya aikata abin da zai haɗu da azaba. Annajis, wanda yake mai najasa. Najasan nan shi game da zatin shaiɗan najasa ce ta ma'ana, kaman irin innamal mushrikuna najis, mushrikai ma'ana kamar najasa ne, abin da ake kiran shi da suna at-tashbihul baligh, yani al-mushrikuna kan najis, mushrikai kamar najasa ne, saboda ko ladabubbukan da musulunci ya samar game da yanda ake tsarki da yanda ake fita cikin najasa, mushrikai ba su sani ba. Haka suke zama cikin najasan, su kwanta da iyalansu ba tare da sun yi wanka ba, su yi fitsari ba tare da sun yi tsarki ba, ko ma meye za su yi ba tare da sun tsaftace shi ba kamar yadda musulmi ke tsaftacewa. To a ƙarƙashin haka Alƙur'ani ya kira mushrikai da najasa, hakanan shi ma shaiɗan gashi a nan an kira shi da najasa. Kuma shi ma wannan addu'a ne wanda aka samo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ya koyar da mutum sanda zai shiga bayi ga addu'ar da zai yi. Hadisi ne wanda Ibn Majah ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa daga wajen Sayyidina Abu Umama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa a sanda za a shiga bayi a ce bismillah, ma'ana ina neman taimakon Allah. A'udhu billah, ina fakewa a wajen Allah, ina neman kariya wajen Allah ya kare ni ya kiyaye ni daga sharrin shaiɗan wanda yake shine rijisu, ma'ana mai sanya mutum ya saba ma Allah, annajis wanda yake najasa, mai sanya mutum ya faɗa ma najasa, ya zauna da najasa bai san yana da najasa ba, alkhabis wanda yake mutumin banza, almukhbis wanda yake sanya mutane su zama mutanen banza, ash-shaytan wanda yake shaiɗan. Asalin ma'anan shaiɗan a Larabci shine mai taurin kai, mutum mai taurin kai wanda baya jin magana, mai take gaskiya, wanda baya da na sama, ba wanda zai ce mai yaji yaji, baya ganin mutuncin mai mutunci, baya ganin girman mai girma, ba wanda zai gaya masa ya ji, kawai sai abin da zuciyarsa ta riya masa. Shi ake ba kalman shaiɗan, ma'ana almutamarrid. Shi yasa ana ba mutum mai taurin kai shaiɗani, ana kaman yanda ake ba iblis shi ma shaiɗan. Har Larabawa kan ce ma shayatinul jinni, shayatinul insi sharrun min shayatinil jin. Ash-shaytan wanda yake mai taurin kai, arrajimi wanda yake sanya ma mutane waswasi, su kasa bauta ma Allah yadda ya kamata, su rikice cikin ibada, su rikice wajen bambanta halas da haram, su rikice cikin al'amura da yawa. Arrajim da ma'anan almuwaswis, mai sanya waswasi. Akwai masu fassara shi da kuma arrajim da ma'anan wanda yake korarre daga rahamar Allah. Arrajim da ma'anan almatrudi min rahmatillah, ma'ana wanda yake Allah ya kore shi daga rahamarsa. Wannan addu'an shiga bayi kenan. Abin da ke cikinta neman taimakon Allah da neman kariya daga wajen Allah, ma'ana Allah ya kare ka daga sharrin shaiɗan wanda yake da sunaye kamar haka arrijsu da annajis, wanda yake da sifofi kamar haka alkhabis, ma'ana mutumin banza mai ɗabi'o'i marasa kyau, almukhbis kuma wanda yake sanya mutane su yi ayyuka marasa kyau.
Wanda yake shaitan, ma'ana mai taurin kai, wanda bai ji maganan mahaliccinsa ma, ballantana maganan wanda ba mahaliccinsa ba. Arrajim, wanda yake sa ma mutane waswasi, ko kuma wanda Allah ya kore shi daga rahamarsa. Wannan addu'a shiga bayi kenan. Wa indal khuruj, a lokacin fitowa daga bayin kuma, abinda ake buƙata ya ce, gufranaka, ya Ubangiji, ya Allah, ina roƙon gafaranka. Wannan gufranaka ɗin maf'ul ne li fi'il mahzuf, nas'aluka gufranaka, ya Ubangiji muna neman gafaranka, ko kuma ya zama masdari ne wanda yake ba da ma'anan fi'ilu amri. Gufranaka ma'anansa igfir lana ya Allah, gufranaka ya Allah ka gafarta mana. Kamar yadda Allah yake cewa fadarbar riqabi, ma'anansa fadribur riqab, ku sara wuyoyinsu, ku daki wuyoyinsu da takubba. Masdari ne amma yana ba da ma'anan fi'ilu amri. Fa sabran fi majalil mauti sabran, ma'anansa isbiri fi majalil mauti isbiri. Haka nan gufranaka, ya Ubangiji ka gafarta mana, ko kuma ya Ubangiji muna roƙon gafararka. Fassarori biyun duka daidai ne. Alhamdulillah, cikakken godiya ya tabbata ga Allah, allazi azhaba, wanda ya tafiyar, anni daga gare ni, azhaba ya tafiyar da ma yu'zini, abin da yake cutar da ni. A lokacin da mutum ya ci abinci, abincin nan na kasuwa kashi biyu. Akwai abin da ke cutarwa, akwai abin da ke amfanarwa. To a sanda mutum ya shiga bayi, me ke fitowa daga jikinsa? Abin da zai cutar da shi in bai fita ba. Alhamdulillah, cikakken godiya ya tabbata ga Allah, allazi wanda azhaba anni ma yu'zini, ya tafiyar da abin da zai cutar da ni, anni daga jikina, ya cire abin da zai cutar da ni a jikina, wa abqa alayya ma yanfa'uni, sannan ya tabbatar mini da abin da zai amfanar da ni. Ya fitar da abin da zai cutar da ni, ya bar abin da zai amfanar da ni. Wannan shine addu'ar fitowa bayi. Shi ma addu'a ne wanda ya fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gufranaka, alhamdulillahi allazi azhaba anni ma yu'zini wa abqa alayya ma yanfa'uni. Shi ma hadisi ne wanda Ibn Majah ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa daga wajen Sayyidina Anas ibn Malik. Yani duk da wannan lafazin hadisin da riwayan Ibn Majah akwai ɗan magana akan isnadinsa, walakin raunin isnadin bai hana a yi amfani da shi ba a fiƙihance. Shi yasa al-Imamu Abu Hamid ya zaɓa addu'an shiga bayi da addu'an fita bayi. Sannan ya ci gaba da cewa wayan baghi an da annablu qabla qada'il haja wa alla tastanji bil ma'i fi mawdi'i qada' al haja wa an tastabri'a min al bawli bitanahnuhi wan natri thalatha wa bi imrari al yad al yusra ala asfali al qadib wa in kunta fi as-sahara فابعد عن عيون الناظرين واستتر بشيء إن وجدته. Daidai akan ladabubbukan yadda ake biyan buƙata, yadda ake shiga bayi. Yake cewa wa yanbaghi, hakanan ya kamata ga wanda zai shiga bayi, an tu'adda nabl, mutum ya tanaji abin da zai yi tsarki da shi kafin ya shiga bayi. Kada ka shiga bayi ka fara yin wani abu face ka tabbatar makana da abin da za ka yi tsarki da shi. Ya kamata an tu'adda nablu, a tanaji duwar watsi, hoge-hoge na ƙasa, qabla qada'il haja, kafin biyan buƙata. Wa alla tastanji bil ma'i fi mawdi'i qada'il haja. Hakanan a lokacin da mutum zai yi kashi kenan, zai biya buƙata ta hanyar kashi, kada ya yi amfani da ruwa kawai, sai ya haɗa da wato hoge ƙasa kenan, duwar watsi na ƙasa hoge, ko kuma abun zamani yanzu da ake da shi, toilet paper, ya zama ya yi amfani da shi kafin ya yi amfani da ruwa ɗin. Wa an tastabri'a min al-bawli, Hakanan a lokacin da mutum ya yi fitsari, kafin ya yi tsarki game da wannan fitsarin nasa, ya tabbatar ma cewa babu wani ɗan sauran fitsari da ya maƙale. Ya tabbatar ma kuɓutar da gabansa daga sauran fitsarin da ya maƙale. Ta yaya zai yi hakan? Bitanahno, da karkaɗa gaban nashi a hankali ta yanda fitsarin zai fito, sauran fitsarin zai fito ba tare da ya cutar da kansa ba. Wannathri ko wannatri, da ɗan matsa gaban nashi a hankali ba da ƙarfi ba ta yanda zai cutar da kanshi. Talasan, har so uku. Ya karkaɗa a hankali so uku, ya matsa a hankali so uku. Wa bi imraril yadil yusra ala asfalil qadib. A lokacin da yake mammatsa wannan so uku, ya rinka hawa da hannunsa yana sauka akan gaban nasa, ya yi sama da hannun, ya yi ƙasa da hannun, ya mammatsa ko ina a hankali, ya karkaɗa ko ina a hankali domin sauran azzakar kenan. Wa in kunta fi sahara, idan ya kasance zaka biya buƙatan ka fi sahara ne, fabu'ud an, ka je nesa da idan mutane, kada ka tsaya inda mutane za su ganka. Idan kuma a gida ne zaka shiga bayi, wannan daban. Amma in a dauji ne, ka je nesa da inda in ka duka ba za a rinka kallon ka ba. Wastatir bi shay'in in wajadtahu. Sannan a sanda ka je nesa da mutane din, kai ƙoƙarin samun wani abu da zai zama maka kariya, da wanda ya kusa da kai ma ba zai iya ganin ka ba, ballantana na nesa. Ma'ana, ka tsaya ko gefen inda wani bishiya za ta kare ka daga nesa, ko inda wani dutse zai kare ka daga nesa, ko wani abu da ya kama da haka. Wala takshif aurataka qabla al-intihai ila mawdi'il julus. A lokacin da zaka duka domin biyan buƙatanka, kada ka cire wandonka, kada ki kwance zaninki, kada ka cire abin da ke rufe maka jiki qabla al-intihai ila mawdi'il julus, kafin ka kai wajen da zaka duka ka biya buƙatan naka. Ma'ana, sai ka ɗan duka ta yanda ba kowa zai na nesa ba zai ganka ba, sannan sai ka kwance wandon naka, ko mace in mace ne ta cira wato zanin nata ko abin da ya kama da haka. Wala tastaqbil shamsa, a sanda zaka biya buƙatan naka, kada ka rinka kallon rana, kada ka tsaya ka rinka fuskantar rana. Walal qamar, idan da daddare ne kuma kada ka rinka fuskantar wata. Wala tastaqbilil qiblata, haka nan kada ka rinka kallon gabas, kallon alqibla inda Ka'aba yake. Wala tastadbirha, haka nan kada ka juya ma Ka'aba da alqibla baya. Wannan duk hadisai ne da athar suka zo da waɗannan ladabubbukan, sai dai ana faɗan su ne kai tsaye yanda za a yi aiki da su, ba sai an kawo hadisan ba. Wala tajlis fi mutahaddathin nasi, kada ka zauna wajen biyan buƙatanka, kada ka biya buƙata a inda mutane suke zama su fira. Mutahaddas ismu makan kenan, wajen da mutane suke zama su rinka fira suna tattaunawa. Kada ka zauna a nan ka biya buƙatar ka, domin za ka ja ma kanka tsinuwa. Sanda kai sanda suka zo suka gani za su tsine maka, kuma tsinuwan za ta iya kama ka. Wala tabul fil ma'ir rakid, kada kai fitsari a cikin ruwan da baya gudana. Ko da ruwan da ke gudana ma bai kamata kai fitsari a cikinsa ba, balle ruwan da baya gudana. Wa tahta shajaratil muthmira, hakanan kada ka biya buƙatanka a ƙarƙashin bishiyar da take da 'ya'yan bushi, bishiya itaciyan da take da 'ya'yan itaciya wanda ake amfana da shi, ko kuma bishiyar da ake shan inuwarta, kakka je ƙasanta ka ɓata da wani abu da zai fito daga jikinka na najasa. Wala fil juhri, hakanan kada ka biya buƙatanka a cikin wato aljuhur, kaman kogo ko rami, wani abu wanda wata dabba take yi ta rayu a cikinsa, ko kuma dai kogo kawai a cikin dauji wanda babu kowa a cikinsa, saboda da yawa yakan zama wurin zaman aljanu ne ko makamantansa. Wahdharil arda sulbata, hakanan sanda zaka biya buƙatanka kada ka yi a wato faƙo, ƙasa wadda take faƙo, wanda kaman ko siminti ko dutse ko ƙasa wanda take duk abin idan fitsari ya ɗiga zai rinƙa watsuwa. Hakanan in najasa ta fito a jikinka zai tatsatsi ya watsu ta yanda zai ɓata maka tufafi da jikinka da sauransu. Wa mahabbar rihi, hakanan ka guje ma biyan buƙatanka ta inda iska ke tasowa, a wurin da iska ke tasowa.
Domin iska zai zo ya turnike ka kana biyan buƙatan naka, najasar da ta fito a jikinka ma ya watsa ta har ya zama ta watsu a jikinka. Me yasa aka hana, aka ce ka ji tsoron biyan buƙata a wuri faƙo kaman dutse da siminti da makamantansu, wa mahabbar rihi, da inda iska ke tasowa? Ihtirazan minar rashash, saboda mutum ya samu kariya daga watsuwan najasa, najasa ya tattaso ya watsu masa a jikinsa, saboda mutum ya guje ma haka. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ammata azabil qabri minhu, mafi yawancin azaban kabari da mutum ke haɗuwa da shi a cikin kabarinsa yana zuwa ne saboda irin ƙanana-ƙananan najasa da suke zuwa su ɓata masa jikinsa, su ɓata masa tufafinsa ba tare da ya sani ba. Ya je ya yi sallah, sallar ba ta yi ba. Ya je ya yi ibada, ibadan ba ta yi ba. Yana kallon ya yi aikin lada amma babu ladan da ya samu. Sannan ya ci gaba da cewa wattaki fi julusika alar rijlil yusra. Hakanan a sanda zaka duka ka biya buƙatanka, ka dogara da ƙafarka na hagu. Wala tabul qa'iman, kada kai fitsari a tsaye, illa an darura, sai babin lalura. Kada ka dogara da wasu hadisai da ake rawaitowa ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fitsari a tsaye. Wayannan hadisan malamai suna da tawili, suna da maganganu a kansu. Ma'ana idan ma sun tabbatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ne ta babin lalura, don haka kai ma kada kai fitsari a tsaye sai babin lalura. Wajma filistinja baina isti'malil hajari wal ma, a lokacin da ka biya buƙata, fitsari ne kai ko kashi, kai ƙoƙarin haɗa abu biyu wajen yin tsarki. Kai amfani da duwar watsi wajen yin tsarki, sannan kai amfani da ruwa bayan ka yi amfani da duwar watsin. Fa'iza aratta liqtisara ala ahadihima, idan kana so ka taƙaita da ɗaya daga cikinsu, ma'ana kai amfani da ruwa kaɗai ko kai amfani da duwar watsi kaɗai, falma'u afdalu, to yin amfani da ruwa ya fi ai amfani da duwar watsi. Wa in iqtasarta alal hajar, idan ka taƙaitu da yin amfani da duwar watsi, da duwar watsin kaɗai kai amfani baka haɗa da ruwa ba, fa alayka an tasta'mila salasata ahjarin tahira, to wajibinka ne kai amfani da duwar watsi hoge hoge guda uku, ɗahira, waɗanda suke masu tsarki, munashifa, waɗanda suke za su tafiyar da najasan wajen da kake tsarkakewa ɗin, munashifatin lil aini, za su tafiyar da najasan na fitsari ne ko na kashi, idan aka sa dutsen zai kwashe sauran najasan da ya rage. Tamsahu biha mahalla annajwi, za ka goge wurin da najasa ya fito a jikinka, bihaisu la tantaqilun najasatu an mawdi'iha, ta yanda najasan ba za ta tashi daga wajenta ba ta tafi wani wuri. Wa kazalika tamsahu alqadiba, hakanan zaka goge gabanka, azzakarinka kenan, fi salasati mawadi'a min hajar, ma'ana wurare da wurare guda uku daga dutse. Idan ka zo da dutse ka goge wannan sauran fitsarin da ya rage a zakarinka da wani wuri daga cikin wuraren da dutsen ya ƙunsa, idan dutsen yana da girma kenan, wurare uku mabambanta daga cikin dutsen ko kuma duwar watsi guda uku mabambanta. Wa kazalika fa in lam yahsul al-inqa'u bi salasa, idan yin amfani da duwar watsi guda uku bai wadatar ba wajen tsarkake wato al'auranka daga najasa ga baki ɗaya, zama ka yi amfani da dutse uku amma fa da sauran najasa, fatammim khamsatan, to ka ƙara wasu dutse biyu su zama biyar, aw sab'atan, ko ka ƙara dutse huɗu su zama bakwai, ila an yunqa bil itar, har ya tabbata cewa an gusar da dukkanin najasa ta hanyar yin tsarkin da wutiri, mafi ƙaranci uku ko kuma biyar ko kuma bakwai, ko da ma ya kai tara ne ba matsala, wajibi dai ya zama an gusar da najasan gabaki ɗaya. Fal'itaru mustahabbun, tsarkakewa Gwargwadon adadin wutiri, uku ko biyar ko bakwai, sunna ce wadda take mustahabbiya. Idan an yi ta, idan an yi amfani da ita ana samun lada, idan ba a yi ba kuma babu zunubi, sai dai an rasa lada. Wal inqa'u wajibun, tabbatar ma cewa an gusar da najasa ga baki ɗayansa, ba a bar komai. Na ma'ana shi tabbatar ma cewa an gusar da najasan wajibi ne. Wajibi ne wanda idan ya zama wani abu na najasa ya ragu, to an bar wajibi, akwai zunubin barin wajibi, sannan kuma wannan wajibin da aka bari yana da tasiri, zai yi tasiri akan ibadun da za su biyo baya, duk ba za su inganta ba. Wala tastanji illa bil yadil yusra. Hakanan duk tsarkin da aka yi magana, idan za ka yi wannan tsarkin, kada a kai amfani da hannun dama wajen yin tsarki, ka yi amfani da hannunka na hagu. Wa qul inda al-faraghi min al-istinja, a lokacin da ka gama tsarki ka ce, Allahumma, ya Allah, ɗahir ƙalbi, ina roƙonka ka tsarkake zuciyata, minan nifaƙi, daga munafurci. Ma'ana mumini tsarkin da ake nema a wurinsa ba tsarki ne na zahiri ba. Munafurci najasa ne, kamar yadda kashi da fitsari yake najasa. Kamar yadda ka tsarkake jikinka daga fitsari da kashi, to haka kana da buƙatan zuciyarka ta tsarkaka daga barin munafurci. Zai iya yiwuwa mutum a zatin kansa ba zai iya ba, to ya roƙi Allah ya tsarkake masa. Tsarkake farji, tsarkake al'aura daga najasa za mu iya, amma tsarkake zuciya daga munafurci wannan sai mu roƙi Allah ya mana. Ɗahir qalbi, ya Ubangiji ka tsarkake zuciyata, minan nifaqi, daga barin munafurci, wa hassin farji, hakanan ya Ubangiji ka baiwa farji na kariya, minal fawahishi, daga aikata alfasha. Kada ka bari in faɗa mazina ko abin da ya kama da zina na aikin alfasha. Ka kiyaye mini zuciyata daga shigan munafurci. Idan akwai munafurcin, ya Ubangiji ka fidda ita. Hakanan ya Ubangiji ka kiyaye mini al'aura na, kada ka bari in faɗa mazina da abin da ya kama da zina. Sannan ya ce, wadluk yadaka ba'da tamamin listinja'i bil ardi aw biha'itin summa gsilha. Sannan bayan ka gama duk tsarkin, ka yi addu'an gama tsarki, to hannunka nan ka cakuɗa shi da ƙasa. Idan a ƙasa ne a wajenka akwai ƙura ko yashi, ka sa hannunka a cikin wannan ƙuran ko yashi, ka juya hannunka, ka turmuza hannunka a ciki, sannan ka wanke shi. Idan kuma akwai bango ne a jikinka, bangon ƙasa, ka yi amfani da shi. Wadluk yadaka, ka wanke hannunka ba'da tamamil istinja, bayan cikan tsarki, bil ardi, da ƙasa, au bi ha'itin, ko da wani hoge ko dutse ko bango, sun baksilha, sannan bayan haka ka wanke. Wannan duk yana da alaƙa da zamanin al'imamu Abu Hamidin al-Ghazali da ba a da yalwan omo da sabulu, amma yanzu da muke da yalwan omo da sabulu, kuma da yawa ma bayukan namu babu ƙasa, babu garu na ƙasa, to abin da ake nufi ka yi amfani da omo da sabulu ka wanke hannunka bayan ka gama. Kada ka bari hannunka ya fito bayi yana warin da duk wanda ya kusance ka zai ji wannan warin, ko kai kanka ma za ka ji ma kanka wannan warin. Wannan shine ƙarshen karatu akan wannan fasali, wanda ya koyar da mu wasu ladabubbuka masu mahimmanci game da yanda ake shiga bayi da yanda ake tsarki, wanda ba kowane musulmi ya san da su ba ma, ballantana ya rinka aiki da su. Da wannan ne kuma karatun namu na yau zai zo ƙarke. Insha Allahu karatu na gaba zai gudana akan adabul wudu, ladabubbukan da ake buƙata ga musulmi ya sifanta da su, ya aikata su a sanda zai yi alaula. Allah ya sa mu amfana da abun da muka karanta daidai, abun da muka yi kuskure kuma Allah ya ganar da mu kuskuren, ya kiyaye mu aiki akan kuskure. Insha Allah, kamar yadda muka faɗi a karatun da ya gabata, za mu yi bakin ƙoƙarinmu ya zama cewa a kowane sati ana karanta wannan littafin so biyu, ba tare da mun haddada ranaku ba, gwargwadon dama. A duk ranar da muke da daman yin karatun za mu sanar aƙalla kafin karatun da awa 2, kuma aƙalla a kowane sati a yi so biyu bi iznillahi ta'ala.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.